Hijira tana da shekara 232, wanda dududu Imam Hassan alaihi salam al-Askari ya shekara 28 ne a wannan duniya, amma shekarun da suke cike da jarabawoyi, shekarun da suke cike da wahalhalu masu ɗimbin yawa. Yana daga cikin imamai waɗanda suka fi shan wahala daga cikin jerin limaman shari'a. Imamai guda huɗu ne waɗanda azalumai suka ɗaure a kurkuku: Imam Muhammad al-Baqir, da kuma wanda ya fi su daɗewa a kurkuku har ya shahada a can, Imam Musa al-Kazim alaihi salam, sai shi mahaifin Imam al-Askari, Imam Ali al-Hadi, sai Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Wa'innan imamai sun rayu a cikin yanayi mai wahala, yanayi matsananci. A zamanin Sarki Mutawakkil al-Abbasi, wanda ya shahara da tsananin gaba da ƙiyayya da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa, shi Mutawakkil yana gaba da mutum ne idan ya gano cewa jini ne na Imam Ali alaihi salam. Ya shahara da cewa shi ba ya so, ba ya ƙauna ‘ya'yan ɗakin Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Wannan ya kai ya aika da saƙo ga Imam Ali Alhadi alaihi salam a Madina cewa ya dawo Samarra. Ana cewa Sirri Marra, sunan da ya fi shahara Samarra. Samarra wani sansanin sojoji ne wanda Banul Abbas suka yi, har sai ya zama daga baya sun riƙe shi a matsayin headquarters su ta mulki, amma farko headquarters su tana a birnin Bagadaza ne, amma sai suka koma wuri mai nisa daga Baghdad, suka yi sansanin soja, barikin sojoji, wanda ya buƙaci Imam Ali Alhadi alaihi salam ya baro Madina ya dawo. Wannan shi zai ba shi dama ne ya dinga sa ido gare shi kai tsaye, ya dinga ɗaukar mashi matakai na ƙuntatawa, wanda kuma ya ci gaba da yi. Ya sa doka bayan zuwan Imam Ali Alhadi alaihi salam a Samarra cewa ba zai dinga fita daga cikin gidan shi ba a kowane lokaci. Wato ya sa cikin kulawa, sa ido da ba zai fita cikin gidan shi ba duk lokacin da ya so. Sannan zuwa ranar Litinin da Alhamis zai dinga tafiya fada, wannan da nufin tozartarwa zuwa gare shi. Cikon na huɗu, ba a yarda ya yi magana da taron al'umma ba. A wannan yanayi Imam Alhadi alaihi salam ya ba rayuwar shi a Samarra. Amma madadin ya zan wannan mataki da wannan maƙiyin Allah ya ɗauka a kan shi ya zama ƙasƙanci, sai zan ya zan ɗaukaka, musamman ranar Litinin da Talata wanda aka hukuma ta sacewa a duk wannan rana ya dinga zuwa a fada, sai zama al'umma suna tururuwa ne, kama daga fadawa da sauran amawan gari, suna taruwa a bakin fadar Sarki Mutawakkil saboda su yi tozali, su yi ido huɗu da Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Sai dan wannan duk lokacin da zai fito, jama'ar da ke taruwa ba ta kaiwa ko rabin jama'ar da ke taruwa idan Mutawakkil ne zai shiga a fada. Wannan kuma sai ya ƙara koma mashi a cikin damuwa, ya ta ɗaukar matakai na wulaƙantar da Imam Ali Alhadi alaihi salam, wanda har ta kai ma Ya yi baƙon mai sihiri, wani ba indi, cewa to yanzu ya samu hanyar da zai wulaƙanta Imam Ali Alhadi alaihi salam. Ya ce yana da wani maki, yana son ya muzanta shi, ya bakanta mai rai, ya tozarta shi a cikin jama'a, a ta yi mashi dariya. Ya ce a zawo mashi kubza guda biyu, sabuwa da busassa. Aka samu aka gayyato Imam Ali Alhadi alaihi salam, aka shirya kaman walima, cewa to gashi nan, bismillah. Imam ya sa hannunsa mai albarka ya ɗauka, sai sihirin wannan masihirci, sai kubzan ta ɗaga sama. Ya sake sa hannu ne ya ɗauki wata, sai kubza ta sake ɗagawa sama, sai aka fashe da dariya, ana ta kekkewa. Wato an ga an samu wani mataki na muzanta shi da wulaƙanta shi. A cikin fadar akwai zakuna, zakoki waɗanda aka yi butun-butuminsu. Imam sai ya kusata, ya miƙe, ya je ya bugi wannan butun-butumi na zaki, sai ya dawo ya zama zaki mai rai. Ya yi mai ishara da wannan baƙin diyan, ya je ya kama baƙin diyan, ya laƙume shi, ya canye shi, ya haɗe shi. Tsananin tsoro ya kama Mutawakkil da duk sauran fadawa baki ɗaya. A yanzu ba maganar sihiri ba ne. Bayan ya canye shi, sai kuma zakin ya koma butun butumi ne. Ba yanzu ba kwakwalwar shi za a yi ba, a ce sai ka hitar da shi. Sannan suka gigice. Imam ya yi gida, ya koma gida ba tare da sun samu nasarar da suke so ba. Har ma suka shirya kai hari. Wani munafuki ya zo ya ce a gidan Imam Ali Alhadi alaihi salam yana tara makamai domin ya yaƙi gwamnati. Musan da cewa irin wannan sharri ba yanzu ne aka fara. To yana tara makamai ya yaƙi gwamnati. Mutawakkil yasa aka je aka zagaye gidan, aka kama bincike, ba abin da aka samu a cikin gidan na makamai kamar yadda aka ambata, illa an samu kuɗi, wasu dinarori, wasu kuɗi masu yawa. Aka zo da su fada. Da aka buɗe, sai aka ga ai kowace jaka tana da hatimi na mahaifiyar shi sarki Mutawakkil, cewa wannan kuɗi daga gare ta suka fito. Shi ne aika wa mahaifiyar cewa ya aka yi an zo gidan wannan maki amma an samu kuɗi, kuma ita ta aika da kuɗin. Ta ce eh, gaskiya ne. Rashin lafiyan da ya yi kwanan baya wanda ƙiris ya mutu, ta roƙi Imam Hassan, Imam Ali Alhadi alaihi salam cewa idan ya yi mata addu'a, idan ɗanta ya warke, to ita za ta sadaukar da wani nau'in dukiya mai tarin yau. Imam alaihi salam ya faɗi cewa ya je ya sha, a bashi kaza da kaza, aka bashi, nan take sai ya samu lafiya. To wannan kuɗin ne ta kawo, sai ya koma ya ji kunya. Wato Imam Ali Alhadi alaihi salam ya kasance a yanayi na takura, ba yana rayuwa ba ne da sauran gama garin mutane, yana rayuwa ne a tsakankanin askarawan Banin Abbas, wanda lokaci bayan lokaci sukan jefa shi a cikin gidan yari. A cikin irin wannan yanayi ne aka haifi Imam Hassan al-Askari alaihi salam, lokacin da wa'annan sarakuna na Banin Abbas suka kai kololuwa da bayyanar da fasadi da bayyanar da kowace irin barna da keta alfarma ta iyakokin Allah Tabaraka wa ta'ala, da fataka da kuɗi, da ɓarnatar da dukiyar al'umma, da haɗa kulob na kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauran nau'ukan da ba su dace da a ambace su cewa ƙarƙashin gwamnatin musulunci ake yi ba, inda aka bayar da ƙofa ga masana falsafa Girkawa suka fara bayyanar da rudani a tsakankanin al'ummar musulmi, suna jefa shakku na sahihancin musulunci, suna tayar da shubuhohi waɗanda ke sa shakku game da inganci na addinin musulunci. Imam Hassan alaihi salam ya tasa a Irin wannan yanayi mawahalci, bayan 'yan shekaru kaɗan mahaifinsa ya yi shahada, Imam Ali Alhadi alaihi salam, ta hanyar gubar da aka sa mashi ya ci ya yi shahada. Ragwamar imamanci ta dawo hannun Imam Hassan al-Askari alaihi salam a matsayin limami na 11 daga cikin limaman shari'a wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce al-khulafa min ba'di 12. Imam Hassan alaihi salam ba wani lokaci wanda yake da shi game da sauran ba'adin imaman da suka gabace shi suka samu na yada ilimi, tarbiyyantar da al'umma, bai samu wannan ba. Bilhassali duk cikar sarakunan da aka yi sun ɗaura Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Ya shiga gidan yari mirara da nufin kawar da shi, saboda abinda suke da siƙa cewa shine baban Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farji. Saboda haka yanzu dole ne su ɗauki mataki a kai ne na kawar da shi. To kuma ba su misali yanzu su bi fito na fito su kawar da shi, wanda sun ga abin da irin wannan fito na fito ya haifar ga mulkin Banu Umayya a lokacin da suka yi fito na fito na kisan ta'addanci ma Imam Hussein salamullahi alaihi. Sai zan da irin hanyar da suka karkashe kakanni ne ta hanyar ba su guba, sai zan sun tuɓo wannan yunƙuri har ma a lokacin da suka jefa shi wani gidan yari, daga cikin makusanta waziran fadar Banal Abbas suka je wajen khadimin gidan yarin cewa me yasa wannan mutum ba sun turo shi bane a gidan yari don ya dinga jin daɗi, amma labari ya iske cewa daɗi kawai yake ji. Ya ce to yaya za a yi da mutumin da ya zaɓi mutum biyu mafi sharrin halitta waɗanda ya sani, waɗanda suka fi kowa rashin imani a cikin mutanen da ya sani a rayuwa ta, ya wakala su su zamo su ne masu kula da al'amarin Imam Hassan al-Askari alaihi salam, saboda su yi mai maƙurar cutatawa da ƙuntatawa. Amma waɗannan waɗanda suke mutane ne a shararai, sai ga sun waye gari sun dawo mutane masu bautar Allah, sun dawo mutane na Allah, sun dawo mutane masu imani. Yace to, suka ce to ya me ya faru, me ya masu? Shi ne aka gayyato cewa me yasa kuke sassautawa ga wannan mutum? Suka ce to me za mu yi da mutumin da kowane dare yana rayar da shi yana ibada, kowane yini yana azumi, babu yinin da baya azumi, ya za mu yi da shi? Bai aikata wani laifi ba, ballantana mai wani horo, bai kare wata ka'ida ta gidan yara, ballantana mai mashi horo, bai ma tsaya yi magana da wani ba, ballantana mu kama shi da laifi. Aiki na zikirin Allah, karatun Alƙur'ani. Wannan yasa suka ji kunya. Wannan nema sahabbansa waɗanda aka sha ɗaure su tare da su, sai suna ba za su iya ba, saboda ibadar ma'asumi ba za ta daidaita da ibadar sauran mabiya. Saboda haka idan ya ga yanayin jikinsu ya wahala, ya raunana, sai ya buƙace su cewa su ajiye azumi a lokacin da suke tsare a cikin gidan kurkuku. Wannan ya sama a lokacin Mu'tamad, wanda shine sarki na ƙarshe wanda ya shahadantar da Imam Hassan al-Askari alaihi salam, bayan waɗanda suka gabace shi su Mu'tadi, su Mu'taz, duk sun sa Imam a cikin gidan yari. Imam na tsare da shi da almajiransa a gidan yari, sai ga wata shubuha ta bayyana. Al'umman Samarra an jarabce su da fari na rashin ruwan sama. Al'ummar musulmi sun fita kwana 3 jere suna roƙon ruwa, ba su samu ba. Bayan sun yi kwana 3, sai wani rahibi malamin Yahudu ya ce gobe su za su fita su jagoranci roƙon ruwa.
Suka bi suka jagoranci roƙon ruwa, kawai sai ko ga ruwa an yi. Sai labarin ya taba zuwa a cikin samar ci a ashe dai addinin Nasara shine addinin gaskiya. Ga al'ummar musulmi an tafi kwana 3 jere ana ta roƙon ruwa, amma ko giragizai ba a ga suna motsi ba, amma shi yau yana hita sai ga ruwa. Dosa suka fara komawa Kiristoci. Labarin kawai ke yaɗuwa a cikin Samarra, ka san waɗannan mutane abin da suke da gangan ne. Mu'tamad sai ya aika ma Imam Hassan al-Askari alaihi salam a gidan yari cewa ka zo ka ceci al'umma kakanka sallallahu alaihi wa alihi, an fada a halin hatsari. Akwai malaman fada da shi wanda ke ikirarin shi khalifa ne, duk akwai su, amma ba su iya tara wannan, ba su iya kawar da wannan bala'i da ya tunkaro al'umma musulmi, sai wa? Sai wanda suka san shi adda haƙƙin. Imam alaihi salam ya fito daga gidan yari, suka kissanta mai abin da ke faruwa, ya ce gobe a ba da sanarwa a fitar roƙon ruwa. Aka ba da sanarwa aka fitar roƙon ruwa. Ya ce ma wannan rahibi to ya je ya fara roƙon ruwa, ya yi addu'a da ya yi a ga ruwa sun zo. Ya ɗaga hannuwan shi, sauran bishop bishop suka ɗaga hannuwansu su ma, sai ga giragizai suna ɗaga hannuwa, sai ga giragizai. Imam Hassan alaihi salam sai ya matsa kusa da wannan rahibi, sai ya ƙwaƙwalo wani abu a jikin hannu ne, ya ce to ci gaba da addu'a. Sai giragizai sun ka yayi suka ɓace, shi kenan. Ya yi ta ƙaƙarakon da ya kai babu sauran labari. Khalifa ya ce me ke faruwa? Ya ce wannan mutum ya samo ƙashi na gangan jikin wani annabi daga annabawan Allah, shi ne a gare shi. Ba zai yi a bayyanar da ƙashin annabi ba, ƙashin ma'asumi a sama, face girgije ya zo ya yi ma wannan ƙashi inuwa. Saboda haka albarkacin wannan ƙashi ne girgije ke zuwa sai ruwa su zo. Yanzu an jaye ƙashi, ya zo ya yi ruwa in nasaranci ne ke kawo ruwa. Sai wannan sai al'umma suka dawo cikin hayyacinsu. Da ba don wannan ba, da al'umma to sun koma Kiristoci saboda yaƙinin abin da suka gani a aikace. Amma me yasa su waɗannan mutane suka takura ma Imam Hassan alaihi salam, duk da sun san irin wannan matsayi da ke gare shi? Abu guda ne, ƙin gaskiya. Su maƙiya ne na gaskiya waɗanda suka yi bankwana da Allah tabaraka wa ta'ala. Imam Hassan alaihi salam ɓangaren shan wahalhalu yana ɗaya daga cikin imamai wanda suka sha matuƙar wahala, wanda ba su samu wata fursa ta hutawa ba a iya rayuwarsu baki ɗaya, tun farkon karɓar ragwaman jagorantar al'umma har zuwa lokacin komawa shi ga Allah tabaraka wa ta'ala, cikin fuskantar jarabawa yake matsananta. Imam Hassan al-Askari alaihi salam ma'abuci ilimi, game da dukkan imamai ilimi ke gare su. Akwai abin da Allama shi Balanji ma'abuci Nurul Absar, wata kisa da ya kawo wani wa'azi da Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya yi ma Bahlul. Bahlul masani ne wanda ya hauhauka sanadiyar guje ma yin hidima ga zaluncin Badar Abbas. Wata rana yara suna wasa a shekarun ƙurciya, a shekarun yarinta, sai ya zo ya tarar da su, amma sai ya tarar da Imam Hassan al-Askari alaihi salam shi kuma yana kuka. Sai ya ɗauka cewa Imam Hassan yana kuka ne sanadiyar duk yara suna da abun wasa, shi kuma ba ya da abun wasa. Sai ya zo ya lallashe shi, ya ce zan zo in sauko maka abun wasa kai. Imam Hassan alaihi salam sai ya ba shi amsa cewa ma khuliqna lil la'ab, ba an halicce mu ne don wasa. Sai ya ce, Buhari ya ce to lima za khuliqna, don me aka halicce mu? Ya ce an halicce mu ne Lil ilmi wal ibada. An halicce mu ne domin ilimi da bautar Allah. Yesu me an hujja kada za ka faɗi haka? Ya ce Allah ta'ala ka tuna yana cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Yanzu kuna tsammanin cewa mun halice ku ne bisa wasa, cewa ku ba za ku dawo gare mu ba. Kenan ba dan wasa ne aka halitta mu ba. Me yasa? Bahar sai ya ce to yi man wa'azi. Ya mishi wa'azi, ya karanta mashi wasu baitukan waƙa. Imam sai ya faɗi magashiyan, ya faɗi sumamme. Yayin da ya farfaɗo, Bahar ya ce ya kai yaro, babu zunubi a kanka, Allah bai rubuta ma zunubi ko da a ce ka aikata laifi. Me yasa za ka firgita? Me yasa za ka tayar da hankalinka? Imam Hassan Askari alaihi salam ya bashi amsa mai hikima cewa na ga mahaifiyata tana yin girki. Idan tana girki tana ɗauko manya-manyan itatuwa ta sa ta kunna masu wuta, amma manya-manyan itatuwan nan ba su kamawa da wuta, sai ta ɗauko ta haɗa da 'yan ƙanana ka fara kamawa sannan su ba manyan. Saboda haka ina jin tsoro kada a ce in zama daga cikin 'yan ƙananan da za su zama makamashin wuta, wanda da su ne manyan makamashin wuta bai kama. Kenan duk da wannan ƙarancin shekaru na cewa babu alƙalami a kan shi, amma Imam Hassan alaihi salam me ke gaban shi? Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan gayan nunarwa kenan da tsantsar makuran tsoron Allah tun a shekaru na kurciya, tun a shekaru na yarinta. Wani hadiminsa sun fita tare a wajen gari, a cikin zuciya ta su biyu kawai, kowa yana saman abun hawa da shi da Imam Hassan Askari alaihi salam. Sai yake sawwalawa a cikin zuciya ta cewa ana bi ne bashi, kuma lokacin biyan bashin nan ya kusa, kuma bai san ya zai ya biya wannan bashin ba, akwai tashin hankali a tare da shi. Ya ce sai ya ga Imam Hassan alaihi salam ya tsaye da tafiya. Da ya tsaye da tafiya sai ya duko daga saman abin hawa ne, ya zuro da bulalan doki ne, sai ya shata wani layi ya yi zagaye, sai ya ce mashi ya sauko. Ya ce je abin da ka gani a cikin wannan zagaye ka tona ka ɗauka. Ya ce koko da nake tonawa sai na ga wata jaka da nan leƙa sai na ganta shaƙe da zinariya. Ya ce na ɗauka na hau abin hawa. Ya ce ina saman abin hawa muka ci gaba da tafiya, sai a cikin zuciyata nake cewa to in Allah ya sa wannan mu'ujiza da Imam Hassan al-Askari alayhi salam ya bayyanar man, abinda idan aka auna wannan zinariya ta iya biyan bashi na gaba ɗaya, to saura abinda zan siyar da iyalina, in ma bai isa ba zan nemi rangwame na ƙarin yin sauƙi a ƙara yi man ɗahiri ga shi wannan ma'aboci bi na bashi. To kuma yanzu ina zan samu abinda zan abincin bazara, abincin lokacin damana, a tufafi? Yana nan yana wannan, sai ya ga Imam Hassan alaihi salam ya ƙara tsayawa, ya sake zagaya, ya sake yin zane da bulalan dokinsa. Ya ce masa ya sauka ya duba nan abin da ya gani ya ɗauka. Ya ce yana sauka, ko da ya buɗa sai ya ga jaka cike da azurfa. Ya ce haka suka ta tafiya. Bai ce wa Imam Hassan to me zan yi? Ya fahimci tunda almajirinsa ne, ya fahimci zancen shi da ya kai cikin zuciya ne Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi, sai ya yi mai damuwa. Ya ce bayan na raka Imam gida sai na isa, ina Allah Allah in isa gida in sauka. Ya ce da na sauka, ko da aka auna wannan zinariya sai ta zamo daidai da daida kimanta kiman bashin da ake bi na, ba ƙari ba rage. Da na lissafa abubuwan da nake buƙata a cikin shekara guda baki ɗaya na abinci da tufafi, da na auna wannan azurfa sai na ga ya zo daidai da daida, ba ƙari ba rage.
Ya ce cewa lallai Allah ta'ala shine wanda ya fi kowa sanin inda ya dace ya sa saƙo ne, ya sa saƙo ne a wajen wannan babban masoyin shi. Imam Hassan alaihi salam ya fuskanci hujumi na maƙiya na fuskar zubar mashi da mutunci, wulaƙantar da shi ta fuskar ilimi ne, har ta fuskar ma da bai kamata a gwada mutum ba. Domin da akwai wani jaki wanda ya zauzauce, ana son sa mai takunkumi a baki, a sa mai linzami a baki, amma ya gagara, kowa ya kasa. Wani mugu maƙiyin Allah sai ce mun samu damar da za mu gwada Abu Muhammad, cewa da Imam Hassan al-Askari alaihi salam, ya ce ka gayyato shi ya zo ya samu wannan jaki takunkumi, ya sa mashi linzami, in bai sa ba la'alla ko ya halaka shi ko dai ya muzanta shi. Ya ce ya yarda. Aka aika mai. Imam alaihi salam bayan ya zo ya ce dama ba mu kira ka don komi ba, jakin nan ne ya gagare mu, muka gaba wanda zai iya sa mai linzami sai kai. Shi aikin shi ne samu jaki linzami, amma saboda me mutanen banza suna mulki kenan, aikin su su wulaƙantar da bayan Allah. Imam alaihi salam ya ce ina linzami yake? Aka bashi, ya je ga jaki, jaki ya ladabi, ya sami lahiya lahiya. Ya ce a ya ce ko kaɗan hau kaɗan zagaya ma ɗan gani. Imam ya hau saman gadon bayan jakin, ya zagaya, ya zo ya sauka. Kowa sarki na kallon fada, fada ana kallon sarki, buƙata ta wulakantar da Imam ba ta samu ba. Suna mamaki, ba su san me za su cewa ba. Haka nan ya wuce gida. Domin me? Su makiya Allah a kowane lokaci ƙoƙarin su me? Wulaƙantar da ma'abuta addini. Wannan sunna ce. Imamin mu Hassan al-Askari alayhi salam ya shiga kurkuku miraran wanda ba zai kasa ba kusan sau biyar sau shida ba. Domin me? Wannan sunna ce ta ma'abota addini, ba ƙasƙanci ba ne ga ma'aboci addini a rufe shi, domin da ƙasƙanci ne Allah ta'ala ba zai bari wannan ya taɓa faruwa ga ɗaya daga cikin zaɓaɓɓunsa ba. Sai dai mi Allah tabaraka wa ta'ala yana nuni ne da cewa yana jarabta bayi ne. Wannan addini kenan, duk wanda Allah ya ba matsayi to ya cancanci ya samu wannan matsayin ne, ba don mujarradin ɗaya ana cewa yana wanda ne ya samu wannan matsayin ba. A Allah ya gwada shi ne, ya canya jarabawa da kuma nuna wulaƙantuwar duniyar da cewa ita ba komai ba ce, sai a bar ƙasƙantattu su wulaƙantar da waɗanda suke maɗaukaka. Imam alaihi salam wanda bai samu dama ba na ya yaɗa ilimi, akwai wani Ishaq Alkindi, masanin falsafa, wanda labari ya iske Imam Hassan Askari alaihi salam cewa ga yasin yana rubuta littafi na warware. Littafin ya ambace shi da Tanaqudul Qur'an, wato tufka da warwara wanda a cikin Alqur'ani. Shi ya ce a cikin Alqur'ani akwai maganganu wanda wasu na warware wasu waɗanda ba gaskiya ba ne. Sai kama himma yana ta wannan shiririta. Imam Hassan ba gari guda suke ba, akwai nisa tsakanin shi da shi, sannan ga yanayin tsaron da yake ciki wanda ba ya da damar da zai iya tashi ya je ya tunkari wannan mutum. Amma ya za a yi ya zan ya iya yin difa'i ga wannan addini wanda haƙƙinsa ne? Sai aka samu dace, ɗaya daga cikin al'amarin almajiran wannan masani falsafa ya zo a samar. Imam ya aika a kira mishi, ya ce ga labarin da ya iske ni, malaminka yana nan yana rubuta illoli da kurakurai da ya gano cewa Ƙur'ani ba gaskiya ba ne. Ya ce lallai rubutu ya yi nisa. Ya ce to ba za ka iya tunkara ta ka warware mashi wannan mummunan niyya da yake ba? Ya ce ya ɗan manzan Allah, malami na ne, ya zan iya tunkara ce? Ba zan iya ba. Ya ce a'a, za ka je mene da sigan tambaya. Idan ka tambaye shi, wannan tambayar da za ka yi mai Za ta jefa mai shakku kuma za ta zama wa sanadiyar da zai fasa abin da yake. Ya ce, me zan ce mashi? Ya ce ka je ka gaya mashi cewa algawat malam, wannan ƙoƙari da kake ta yi na wannan hikkar da wannan bayanai, shin ashe ba akwai mutanen da sun fahimci, sun yi ma alƙur'ani sharhi, sun yi tafsiri ne, sun yi rubuce-rubuce game da shi ba? Kuma larabci yana da faɗin gaske. Me kake fahimtar cewa al'umma za su gamsu da cewa wannan rubutu naka ya shafe duk na saura, ya kasance ainihin matsayinka ya ƙara fitowa, wanda kuma in ba haka nan ba sai ya zama dalili ne na zubar matsayinka? Ya ce eh, akwai kalmomi a larabci wanda lalle suna da ma'anoni mabambanta. To sai idrakin cewa hanyar da ya ɗauka, ya ɗauki karkatattar hanya ne. Albarkacin wannan shiga tsakani da Imam Hassan al-Askari ya yi, sai ya watsar da wannan aikin, wanda da ba don haka ba wannan sharri da ya nufin rubutawa da ya zama sanadiyar ɓacewar dubun dubatar al'ummar musulmi. Mutum da ya zauna ya yi shawara cewa yaya za a yi ya zo ya kawo a ce yau ga teburinsu na shan giya, kuma ga Imam Hassan al-Askari shi ma zaune yana shan giya. Suka ce kawai a zo da shi da ƙarfi. Ce a ai ba sai bai san kawai gashi a zo jama'a a ta gaito su zo suna gani. Za ka ce ai akwai wani kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ambata cewa ma minna illa shahidun aw masmum, babu ɗaya daga cikin mu mu ma'asumai face wanda yake shahidi ne, wanda za a kashewa da makami, ko kuma wanda za a samu guba, wanda zai yi shahada ta hanyar guba, amma ba wanda zai zan ya tafi ne ba kashe shi aka yi. Cewa to kuma ba wanda zai tafiya sai wanda kwana ne suka kare. Duk da makiya matakan da suka ta ɗauka na ganin bayan Imam Hassan al-Askari alaihi salam ba su yi nasara ba, sai da wa'adin kwanukan ajalin rayuwa ta yi. Saboda haka kenan tsanani ba zai hana a yi addini.
Tabbas.
Ko ni tsanani, yarda Allah tana tare da jure ma wannan tsanani ɗin, domin da mutum ya guje ma wannan tsanani to zai faɗa fushin Allah. Ashe kenan sai mu ce alhamdulillah, tafarkin da Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaki hafizahullah yake jagoranta mu akai, tafarki ne na su Imam Hassan al-Askari alaihi salam, tafarki ne na juriya, tafarki ne na sadaukarwa, tafarki ne na sallamawa, wanda ashe da buƙatar mu buɗe tunaninmu mu fahimci cewa shi fa wannan addini lalle yana da buƙatar sadaukarwa. Kuma wane ne zai sadaukarwa? Ma'abota ne waɗanda suka yi imani da cewa sun yarda wannan hanya ita ce hanyar tsira, to su ne wajibi su tsayi su dake su fuskanci dukkan hujumin maƙiya ba tare da ja baya ba, wanda cewa duk abin da ya faru ga ma'aboci addini nasara ce, ba ƙasƙanci. Domin in ƙasƙanci ne a idon maƙiya, idan an wa ma'aboci addini wani abu sai su ga ƙasƙanci ne, amma ba ƙasƙanci ba ne, ɗaukaka ne a wajen Allah. Domin abin da suka zo misali sun wato suna yi na cewa har Imam ya hau saman jaki, ai a idon mutane ƙasƙanci ne, amma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba ƙasƙanci ba, ɗaukaka ne. Su kamar yadda na ce, lokaci ya kukwanta matuƙa, magana da zan yi dole ta zamo a takaicen gasken gaske. So ina yan kalmomi nake manni nasiha gare mu cewa rayuwar Imam Hassan alaihi salam bayan juriya tana nuni ya zuwa ga ibada. Hatta da maƙiya sun shaide shi cewa shi mai tsayuwa ne yana sallah, mai yawan azumi ne da karatun Alƙur'ani. To ashe lazim waɗannan su ne sinadarai, waɗannan su ne guzuri, waɗannan su ne kayan aiki na ma'aboci gwagwarmayar addinin Allah. Kusantar Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin salloli. Kar ya zan ɗan uwa ya zan shi sam baya cikin tsari ne Ya raya wani ɓangare na dare. In ba za ka iya raya ba, ka samu wani ɓangare na dare ya zama wani abu na dindindin gare ka. Kafin su bahin ya zan kana samun abin da kake, ya zan wannan zaunannen abu ne gare ka. Sannan kuma tarbiyya na abin da ya shafi azumi, shi ko ba komi tun a nan duniya yana da tashi ya nashi tasiri, ko da ko a ce makiya lokacin da suka rutsa da mutum da nufin su da azabtar da shi, su wahalar da shi, su yunwatar da shi, sai kasance dama a matsayin mu na 'ya'yan Ramadana to muna da wani irin tajirba ta abin da ya shafi yunwa cewa ba za ta yi tasiri a kanmu ba. Amincin Allah ya tabbata ga Imam Hassan al-Askari alayhi salam ranar haihuwarsa da ranar shahadar shi da ranar da zai tashi rayayye gobe kiyama a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala, muna tsanantuwa da matsayin Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Wa'annan azzalumai da suka sanya maulanmu a gaba, Allah ya kaskanta sai daidaita al'amari su. Allah tabaraka wa ta'ala ya biyo masa inda ba su tsammani, ya taka musu birki, ya kaskanta su. Alfarmar Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.